Mun yi bayanin cewa dama karin magana dunƙulalliyar magana ne wanda yake ɗauke da azanci a ciki, ta yadda idan aka warware za a ga cewa akwai wata ma'ana ta sarari, sannan akwai wata ma'ana ta ɓoye a ciki. Wato akwai ƙirar ɓoye, akwai ƙirar sarari, wato da surface meaning, wato surface structure, da kuma deep meaning, wato wata ma'ana wadda take ɓoye, ta yadda wanda bai san asalin abin da ake nufi ba zai iya la'akari da ƙiran bayyane ne kawai. Amma idan aka duba bisa falsafa, wato philosophically, za a ga cewa akwai wata ma'ana a ɓoye a ciki. Yau za mu yi dubi ne ga wannan karin maganar, wato a sa a baka ya fi a rataya. Idan aka duba a sarari, ƙiran da ke sarari ko kuma ma'anar da yake bayyane, mutum zai iya ɗauka cewa da a baka abin da za ka sanya na tufafi da kuma a baka abin da za ka sa a baka ka ci, wanne ya fi fa'ida? Mutum in ya yi la'akari da karin maganar zai ce abin da ake nufi shi ne gwamma a baka abin da za ka ci a bisa a baka abin da za ka saka a jikinka. Za a ga cewa irin basira ko hikimar da wannan karin maganar ke nufi shi ne, idan aka maka kyautar wani abu, kada ka raina wannan abun, ka amsa ka yi amfani da shi yadda ya kamata domin ka biya buƙatarka, a bisa ka ƙi amsa ko kuma ka ƙi amincewa da abun. Duk yanda abu ya zo maka, ka amshe shi a haka, ka yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. Kada ka raina abun, kada ka wulaƙanta abun ko ka wulaƙanta wanda ya baka. Abin da ake nufi da a sa a baka ya fi a rataya kenan. Zaɓi guda biyu aka taho maka da su, aka ce ka zaɓi guda ɗaya tsakanin gida da kuma mota, sai ka ce ka zaɓi gida. To daga nan sai wanda ya maka alƙawari ya ce a'a, abin da za a yi shi kawai mota zai baka ba gida ba. To sai ka amshi wannan motar a matsayin a sa a baka ya fi a rataya, tunda ba wannan kake so ba, amma tunda wannan aka maka alƙawari sai ka amsa hannu bibbiyu. Ba iyaka kenan irin ma'anar da ake iya samu ga haka ba, ya rage gare ku, ku je ku ci gaba da faɗaɗa nazari domin ƙara fahimtar abin da ake nufi da wannan kari na magana, a sa a baka ya fi a rataya. Ku huta lafiya, naku Yakubu Muhammad Harun.